إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Sha'aban, wata na takwas daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin At-Tawassul, Kaifa Nafhamu Tawassula, littafin Al-Sheikh Muhammad bin Jamil Zainu. A yau kusan insha Allah karatunmu na ƙarshe kenan ga littafin Aqidatul Muslimi, aƙidar musulmi. Kaga duk wanda an musulmi, waɗanga baitocin da malam ya kawo ya tattara aƙida ta musulunci a cikin waɗanga baitocin bisa ga taƙaitawa. Duk abin da aƙida ta musulunci, to malam ya tattara shi a cikin waɗanga baitocin. Shi yasa malam ya ce aqidatul muslimi, aƙidar musulmi, wanda yake wajibi in dai musulmi kake, to ka aƙidantu da wannan aƙida da ta zo cikin wannan baitocin, wadda duka abin da ya zo cikin waɗanga baitocin, ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah duka sun tabbatar da shi. Saboda haka aƙidan musulmi ko alkitabu was sunna, abin da Ƙur'ani ya ce da abin da annabi ya ce, shi a aƙidan musulmi. Don haka malam ya ce aqidatul muslimi, aƙidar musulmi. Yace a farkon baitutukan sai ce: in kana tabi'u ahmadin mutawahhaba fa ana al-muqirru bi annani wahabi, an fi sharika anil ilahi fa laysa li rabbun siwa al-mutafarrid al-wahhabi, la qubbatun turja wala wathanun wala qabrun lahu sababun min al-asbabi, kalla wala hajarun wala shajarun wala ainun wala nusubun min al-ansabi. Aidan walastu mu'alliqan litamimatin aw halqatin aw wad'atin aw nabi liraja'i naf'in aw lidaf'i baliyatin, Allahu yanfa'uni wa yadfa'u ma bi. Wal ibtida'u wa kullu amrin muhdathin fi ad-din yunkiruhu ulul albabi. Arju bi anni la uqaribuhu wa la ardahu dinan wa huwa ghayru sawabi. Wa a'udhu min jahmiyyatin anha atan بخلاف كل مؤول مرتاب. والاستواء فإن حسبي قدوة فيها مقال السادة الأنجاب، الشافعي ومالك وأبي حنيفة وابن حنبل اتق الأبواب. وبعصرنا من جاء معتقدا به صاحوا عليه مجسم وهابي. جاء الحديث بغربة الإسلام فليبكي المحب لغربة الأحباب. Malam ya ce in kana tabi'u Ahmadin, in dai har mai biya annabi Mai bin Ahmad, Annabi Muhammad. Ahmad yana daga cikin sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Alƙur'ani, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yana cikin sunayen Annabi. Yace to in dai har mai biya Ahmad, malam sai ya yi ta'alika, ya ce al-muradu bi tabi Ahmad huwa rasul, kaka ce Ahmad Tijani. An gane ko? Eh, Ahmad Annabi Muhammad kenan. In dai mai bin Annabi Muhammad wato ya kasance mutawahhaba ko mutawahhiba, in ya kasance mutawahhiban mai wahabiyanci, ko mutawahhaban abin wahabantarwa, in dai mai bin Annabi shine ake maidawa ba wahabi a wahabiyantar da shi, to fa anal muqirru bi annani wahabi, ina mai hurci cewa ni ba wahabi ne. In dai bi Annabi a wahabiyanci, ba shi suke cewa ba, duk wanda aka bi sunan Annabi, duk wanda ka aqidantuwa da aqidatu salaf, sai su ce ba wahabi na. To in dai shi a wahabiyancin, to ina muku tabbas cewa na tabbata muku ni ba wahabi ne. Ashe ko in dai bi Annabi a wahabiyanci kenan ko babu addini in ba wahabiyancin ba kenan, in har haka ne dai. Ashe kenan wahabiyancin shi a gaskiya, in dai biyar Annabi ne a wahabiyancin, kamar yadda ku yan bid'a kuke fassara duk wani wanda an mabiyan Annabi, duk wani wanda an bisa ga aqida salafiyya, kuna fassara shi da cewa ba wahabi ne. To kenan wahabiyancin kamar yadda yake hitowa ga bakunanku, kenan wahabiyancin addaidai, tunda dai kun yarda da mabiyan Annabi daidai yake ko, kuma kun ce mabiyan Annabi shi abba wahabiya, kenan wahabiyancin kenan shi abin ƙwarai kenan shi addaidai. To ina muku tabbas, ina tabbata muku ni ba wahabi din ne in dai har haka ne. Mabiyin aƙida ta musulunci, musulmi bai da wani suna in ba musulmi ba, sunan shi musulmi, babu wani abu bayan musulunci. To amma wannan halayen mutane na, duk lokacin da kace musuluncin za ka yi kai tsaye yadda ya zo ga alkitabu wa sunna, to ba kai kawa kanka suna ba, sai an samu sunayen da za a yi maka kai akan wannan biyar alkitabu wa sunna din. Za ka ji sunaye iri-iri. To su ‘yan bid'a na wancan lokaci, in mutum ya bi sunnar Annabi, ya aƙidantu da aƙida salafiyya, to sunan shi a wurinsu ba wahabi. Akwai wani ɗalibi zai tafi karatu Saudiya, sai wani gungumin mallami wanda bai san Allah ba ya ce, la ta'tina bil wahabiyya, gakka yadda ka zo mana da wahabiyya, gakka zo mana da wahabiyanci. Wato kenan shi yana ganin duk wanda ya je Madina ya yi karatu wahabiyancin ne zai karantawa, saboda ya san abin da ake karanto wannan alkitabu wa sunna na, shi ya fassara alkitabu wa sunna da shine wahabiyancin. In ka ce ba a bauta ma kabari, ba wahabi ne kai. In ka ce ba a kiran kowa sai Allah, ka zama ba wahabi. In ka ce ba a tawassuli da alharmar wani mutum, ka zama ba wahabi. In ka ce ba a ɗaura laya, ka zama ba wahabi. In ka ce ba a maulidi, ka zama ba wahabi. Duk bid'o'in da ka zo kana musu, kai ba wahabi ne. Kuma duk aƙida ta zo ga alkitabu suna kace ita za ka zama a kanta, kuma ita za ka karantar, ita za ka zama aza mutane a kanta, to kai ba wahabi ne, kuma kana so ka aza mutane ne akan wahabiyanci. Wannan shine ra'ayin 'yan bid'a, kuma 'yan bid'a gaba ɗaya akan wannan suke. Shi yasa duk mutumin da ya yi karatu Saudiya, duk mutumin da ya yi karatu Jami'atul Islamiyya, har abada ba su yarda da shi. Kullum ganin suka yi wahabiyanci ne yake karantarwa. In ka lalace da son kai daidai da ra'ayinsu, sai ka sassabto, sai su ko ka sassabto wa kai ka lalace ba, ba yadda za su yi da kai 100% ba.
Har abada ba su yadda da wanda ya zama akan aƙida, ba su yadda. Sai dai a lallaɓa da kai, waddu law tudhinu fayudhinuna. In ka sassabta a ƙyale ka a sassabta maka, amma ana nan ta ciki na nan ciki. Har yanzu fa kai ba wahabin ne ba, har yanzu ba a yarda da kai ba. Ko da hulɗa za a yi da kai, an sai da za a hulɗa da kai, ba a dai yarda da kai ba, tunda ka karanta wahabiyanci. Kamar mutumin da ya yi izala, da ya yi izala sai ya dawo ya lalace ya koma dan gargajiya. Ko ɗariƙa ka koma, ɗan ɗariƙa ba su yarda da kai 100%. Da ba ya ka lalacewa ba, kai izala ka dawo ɗariƙa. To ko ɗariƙa ka dawo, ƴan ɗariƙa ba su yarda da kai 100%. Suna dai nan sama sama, mai saman ruwa suke kallon ka, amma ba su yarda da kai ba. Ai duk wanda ya zama akan shirya ya lalace ya dawo akan bata, to batattun nan ba su yarda da shi, don suna ganin wannan tana nan ta shibka cikin zuciyarka, saboda haka ba su yarda da kai. Shi yasa mala ya ce in kana tabi'u Ahmadin mutawahhaba fa ana al-muqirru bi annani wahabi. In dai mai biya Ahmad, cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ya zama mutawahhiban mai wahabiyanci ko mutawahhaban abin wahabiyantarwa wanda ake jingina wahabiyanci zuwa gare shi don biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa anal muqirru, ni mai ikirari ne, ni mai tabbatar muku ne cewa bi annani wahabi, lalle ni ba wahabin ne, na yadda da wahabiyancin. Tunda dai biya Annabi a wurin ku shi an wahabiyanci, kuma ni mabiyan Annabi ne, to na yadda da wahabiyancin da kuka liƙa min. Wanga wahabiyancin wato takwalcin su ne. In ka so ka soki abu, sai Allah ya ɓadda dubarar ka, sai ka yabe shi wajen suka. Wajen suka sai ka yabe shi. Kamar yadda in ka so yabon abu, in kana da jahilci wurin yabon sai ka soki abin. Don shi jahili ɗan bid'a bai iya yabo ba, bai iya suka ba. In ya soke ka, suka sai ta zama alkhairi. In ya yabe ka kuma, yabonka gare shi yabo ne, yabonka gare shi sharri ne, ya yabe ka sharri ne. Da duka ji dan bid'a ya yabe ka, to lalaci ya faru gare ka ko wallahi ka lalace. In dai dan bid'a na yana nan akan bid'a shi, ba fahimta ta yayi ba, to da duka ya yabe ka, to ka lalace in ka ji ya yabe ka. To wannan wahabiya wani mutum ne wanda ya jaddada da addini, mujaddidi ne, kamar yadda Sheikh Usman bin Fodio yake mujaddid, haka shi ma mujaddid ne. Jaddada addini yayi, jaddada aqida yayi, ya mai da ita sabuwa gar. Abubuwan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akai, yayi ƙoƙarin watsa su cikin al'umma. Ya haɗu da ƙalubale mai yawa a lokacin rayuwar shi. Mallamai da yawa sun yi caccaka shi, sun yi ta rubuce-rubuce akan raddodi gare shi, amma duka raddin nasu bai yi amfani ba. Kamar karɓuwa ɗaya suke ƙara mishi. Wannan Muhammadu bin Abdul Wahhab a sunanai Muhammadu, baban shi shine Abdul Wahhab. Sunan shi Muhammad, baban shi ne Abdul Wahhab. To kaga Abdul Wahhab, Wahhab shi ko kun san sunan Allah ne ko? Al-Wahhab sunan Allah ne. To baba ne Abdul Wahhab yake. To da sun kun ga ba baban nashi suke suka ba, shi suke suka. Shi abba sai da aqida ta ba, shi Abdul Wahhab. To yanzu aqida shi ga mi za su jingina ta? In sun jingina ta ga Abdu, sai su ce abadiyun, kuma sun ga bata yi ba, don ba a ganowa wani Abdu ne in sun ce abdiyun. Wahab, Abdul Wahab, Abdul Wahab din baban shi ne, ba shi ba ne ba.
Sai sun ka ɗauki dangantaka jingina daga gare shi, sai suka maida ga baban shi. Inda gare shi za su danganawa, to sun ga cewa babu wurin suka in sun ce wagga hanya, wagga aƙida Muhammadiyya ce. Sun ga ba su yi suka ba. Don abin da za a fahimta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in sun ce aƙida Muhammadiyya ce, Muhammad ibn Abdul Wahhab, su ce ma aƙida ta Muhammadiyya, tunda shi suna ne Muhammad. Suna ganin suka bata yi ba, suna ganin yabo sun kai, tunda sun jingina aƙida ta zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Muhammad. To sai suka ɗauka zuwa ga baban shi, baban shi shi kuma Abdullahi a suna ne. To su jingina ga farko mudafin da mudafin ilaihi ne, su jingina ga sadarul mudafi, sai su ce mai abadiyun, su ce ma aqida ta abadiyya, in nisba zuwa ga abdu. Kuma sun ga bai yi ba in sun ce abadiyya. Al-Wahhab shi ko sunan Allah na, har yanzu sai suka ce mai wahabiyun, shi ba wahabi ne, aqidar shi wahabiyya ce, aqidar Wahabu ce. To wa Wahabu ba Allah ba? Kaga wurin suka sai sun kai yabo, sun ce aqidar shi aqidar Allah da sun jingina ta ga Allah, wahabiyya, aqida wahabiyya, saboda aqidar Muhammad ibn Abdul Wahhab ce. Wahabi, Wahabu shine Allah, wahabiyya abin da an ka jingina ga Allah, wahabi abin da an ka jingina ga Allah, shi an wahabi, wahabiyya. Kaga wurin suka me sun kai? Ai yabo sun kai. Duk abin da an ka jingina ga Allah ai ba aibanta shi ba. To shi yasa malam ya ce in dai har mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wahabiyanci, biyar Annabi, mabiyan Annabi shi abba wahabi, to ni ina muku ikirari, ina mai tabbata muku ni ba wahabin ne, na yarda da zama ba wahabi. Wahabu dai sunan Allah ne, na yarda. Kuma mabiyin manzon Allah shi na suka ce ma ba wahabi din. Kaga maimakon jingina shi ga shari, sai sun ga jingina shi ga Allah gaba ɗaya. An fi sharika anil ilahi fa laysa li rabbun suwal mutafarrid al wahhab. To kun ji farkon aqidar. Ina kore shariki anil ilahi, duk wani mai tarayya, wani abokin tarayya, ina kore ma Allah shi. Allahu wahdahu la sharika la. Allah bai da abokin tarayya, bai da abokin tarayya fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa fi sifatihi wa fi af'alihi. Duk Allah bai da abokin tarayya gare su. Allah bai da abokin tarayya ga zatin shi. Allah bai da abokin tarayya ga rububiyar shi. Bai da abokin tarayya ga ilahiyyar shi. Bai da abokin tarayya ga sunaye ne da sifofin shi, kuma bai da abokin tarayya ga ayyukan shi. Shi ɗaya adda su. Hal tasma'u lahu samiyya? Ka taɓa jin wanda an ka jingina ma sunan Allah an ka ce mai Allahu, ko kuma yana jayayya da Allah, mai jayayya da Allah, ka taɓa ji? In dai ba bisa ga wauta da jahilci irin na Fir'auna ba. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi wa ana rabbukum al'ala. Shi ke jayayya da rububiyyar Allah da uluhiyyar Allah saboda jahilcin shi da haukar shi. Kuma amma kuma fa ya san ƙarya yake, ya san duk ba shine rabbu ba, ƙarya yake lemawa, ya san duk akwai rabbu wanda an mahalicci, ya san akwai shi, ya san ba shi yayi kai ne ba, ya san samman ga da ƙasan ga ba shi yesu ba. Amma da wautar da mutane yake cewa wa hadhihi ana khairu am hadha alladhi huwa mahin wa hadhihi al-anharu tajri min tahti.
Wa hadhihi al-anhar tajri min tahti. Wai gulbin Masar, Baharu Maliya, don wai a yarda da shi Allah na shi an rabu, ya ce da gidana yake fitowa, tajri min tahti. Wai fa jahilan mutane ne waɗanda ba su san yadda abin yake ba yake wawantarsuwa. Shi fa yan nemi saboda mulki ne a jayo mai gulbin Masar, a yogina a jayo shi zuwa gida ne. Nema fa yayi a jayo mai shi. Amma kuma wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, duk da haka wai gida ne na suke fitowa, ba jayo su an kai zuwa gida ne ba, da gidan shi suke fitowa, tunda shi ya Allah din. Yayi da'awar rububiyya, yayi da'awar uluhiyya. Amma ya san ƙarya ya kai. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Ai musun ayoyin Allah suka yi. Musun Allah sun kai, amma ba don ba su sani ba, rayukansu har cikin rayukansu sun tabbatar da ƙarya ce. Sun tabbatar da ita ƙarya suke. Gaskiya sun santa, sun tabbatar da ita, ƙiyawa suka yi. Saboda mulki ya tsaya, ga a rasa mulki, ga a mai da girma ga Allah, ga a mai da mulki ga Allah, su rasa mulki. Saboda haka Allah bai da abokin tarayya ga komi daga cikin abubuwan da suka shahi Allah. Komi Allah ba a tarayya da shi. Babu dai mai zati irin na Allah. An san kana da zati kai mutum, zatin ka ba irin na Allah ba ne, ba kai tarayyar zati da Allah ba. Sannan ba kai tarayyar rububiyya ba, wanda ya tarayyar rububiyya da Allah, babu wanda ya taɓa da'awar cewa shi ya halicci sama da ƙasa, ko ce shi ya halicci kai ne, balle ya halicci sauran halittu. Ya ce shi ka saukar da ruwa, shi ka kashewa, shi ka rayarwa, in ba wanda Fir'auna ya yi jayayya da shi ba, mugun basarake. Da Annabi Ibrahim ya ce, Ubangiji na yuhyi wa yumitu, wannan yana kashewa yana rayarwa, sai ya ce wa ana uhyi wa umitu, saboda ya zama gabi, wawa, jahili takwali. Ya ce ai shi ma yana kashewa yana rayarwa, me yayi? Sai sa aka ɗauko wasu a gidan yari, aka ce, kamar da malaman tafsir suka kawo, sai an kawo su guda biyu, ya ce wanga a kashe shi, ya ce wanga kuma ya ɗyanta shi, ya bar shi ta dai. Kaga wai ya kashe wanga, wanga ko ya rayar da shi, shi ya sa mai rai, shi ya yi shi, ai ba shi ya yi shi ba. Zaluncin da ya kai mishi ne na ɗaure shi ya sake shi. To amma wai da awar rububiyya cewa shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi ke kashewa, shi ke rayarwa. Ai lokacin da Annabi Ibrahim ya ga cewa kai wanga irin mutum wawa ne, sai ya ciranta ga wata hujja da tafi wannan ƙarfi. Inna rabbi ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi fa buhita allazi kafara. Sai Annabi Ibrahim ya ce to Ubangiji na wanda a mahalicci na, wanda shi nake bauta ma, yana zowa da rana daga masharik, daga gabacin duniya yake hitowa da rana daga gabas. Kai ko fa fa'ati biha min al-maghribi, kai ko ka zo da rana daga yamma. In dai kai rabbu ne kana iya aikin Allah, to in Allah ya hitar da rana da gabas yake hitowa da kai ko hito da taka da yamma mu gani. Fa buhita allazi kafara, sai kafiri ya ɗime, ba hujja. In waccan hujja ya kawo shubha game da ita cewa Allah na kashewa na rayarwa, ce shi ma yana kashewa na rayarwa, ya kashe wani ya saki wani. In ya zo da waccan shubha ya rudar da jahilai, to wagga yanzu ya hito da rana da yamma. In Allah ya hito da tashi da gaba, zai hito da tashi da yamma. Kaga nan ba mashiga. Saboda haka Allah rububiyyar shi bai da tarayya ga rububiyya. Halittar sammai da ƙasai, da halittar komi da komi da kowa, da sabkar da ruwa, da hitar da tsire, da kashewa, da rayarwa, azurtawa, talautawa, Sa ciyo, warkar da ciyo, ɗaukakawa, ƙasƙastawa, duka waɗannan da makamantansu duk ayyuka ne na Allah, kuma babu wanda ke da cewa yana iya su. Don haka Allah bai da shariki, bai da abokin tarayya a rububiyar shi. Haka nan uluhiyar shi, babu wanda ya cancanci a bauta mai da kowane nau'i daga cikin anwa'ul ibada in ba Allah ba. Duk nau'o'in ibada ba wanda ya cancanta, ba an ce babu ba, wanda ya cancanta ne babu. Allolin da mushrikai ka bauta ma duk ba su cancanta ba. Suna bauta ma Lata, suna bauta ma Uzza, suna bauta ma Manata da Hubal, suna bauta ma suna Yagusa da Ya'uka da Nasar da mi, duk suna bauta masu. Amma kuma alloli ne a wurinsu su, amma kuma ba su cancanci bautar ba. Zalunci ne suka yi, suka ɗauki bauta sun ka jingina masu. Zalunci ne. Don haka la ilaha illallah, ba wani abin bautar da ya cancanci bauta in ba Allah ba. Akwai abubuwan bauta da ba su cancanci bautar ba, yi ɗaya ake yi. Shehu bai cancanci a kira shi ba, wanda yake kiran nan ibada na, bai cancanta ba. Abdullahi bai cancanta ba. Abdulkadir Jailani bai cancanta ba. Abdullahi da su Muhammadu Bello duk ba su cancanta ba. Bale wanga ɗan 419 Ahmadu Tijjani, wanda a banza banza, wanda ko shi kanshi ya tabbatar da ɓatacce ne. To ko mutanen kirki, annabawan Allah, mala'ikun Allah makusanta, annabawan Allah manzanni, ba salihan bayi makusanta ga Allah na ƙwarai, shuhada da salihai, dukansu babu wanda ya cancanci wani abu daga cikin abubuwan bauta waɗanda aka yi ma Allah. Ko an yi ma wani wanda ba Allah ba, to yi an kai bai dace da shi ba. Da wanda ya yarda a yi mishi da wanda ma bai yarda a yi mishi ɗin ba. Duk an aza ibada na ga wurinta inda bai dace da ita ba, wanda yake shine zalunci, aza abu ba ga bagiren shi ba. Haka in ka koma ga sunayen Allah, babu mai suna irin sunan Allah. Sunayen Allah sun keɓanta gare shi. Haka sifohin Allah duka, duk sifar da yake sifar Allah ta, to ta kaɗaita ga Allah, shi kaɗai adda ita. Sifohin Allah nashi na shi kaɗai. In ka jingina ma wani sifar Allah, ka jingina mai sifar da ba tashi ba, kuma kana iya fita daga musulunci. Kamar irin ilmul ghaibi, ilmul ghaibi sifar wata, alimul ghaibi wa shahada. Allah shine masanin ghaibi, shi an masanin abin da aka hili. Don haka ilimin ghaibi sifar Allah ce. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kace ba wanda ya san gaibi wanda as sama ko ƙasa, ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba, shi kaɗai ya sani. Don haka misali kace wani ya san gaibi, kamar yadda suke jingina ga Sheikh Usman bin Fodio, kamar yadda muka karatu baya, cewa ya san gaibi. To wannan ƙarya ne, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sanin gaibi yana cikin sifohin Allah. Kamar halitta, ka ce ga wanda ya yi wata halitta ba Allah ba. Halitta sifar Allah ce, shine Khaliq shi kadai. Da sauran sifohin Allah, da ƙudura, irada da sauransu. Al-ilmu, as-sam'u, al-basaru. Kana iya cewa to ai mutum yana tarayya da Allah ga ilimi wanda ba ilmul ghaibi ba. Ba gaskiya ba ne. Ilimin Allah daban, ilimin talikai daban. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Saman kowane ma'abocin ilimi to akwai mallamin da ya fi shi sani. Kaga in ka san wata baka san wata ba, amma Allah shi ba a kulle shi ga ilimi.
Ilimin mutum bambanta shi da na Allah, ilimin mutum daga baya ne ya same shi. Allah ya halicci mutane alhalin sadda ya halicce su ba su san komi ba. La ta'lamuna shay'an. Komi ba su sani ba. Amma daga baya ne suka samu ilimin. Kaga ilimin su wani abu ne da ya haddasu daga baya. Kuma wa ya sanar da su ilimin da aka gare su? Allah ya sanar da su. To kuma sai ilimin su ya zan daidai da na Allah? A'a, ilimin suna ya tara. Jin Allah suna ya tara da nasu, ganin Allah suna ya tara da nasu, amma na Allah daban, na talikai daban. Saboda shi ilimin Allah akan komi da komi yake. Masanin komi ne. Babu abin da kai hita daga ilimin shi. Ko misqalu zarra. La ya'zubu an ilmihi, ba abin da ke hita daga ilimin Allah, komi. Ya san komi, ya san kowa, ya san ko gwargwado, ya san yawan abu da gwargwadon shi da ɗaiɗaikun shi. Yanzu wannan ƙasar da muke bisa gare ta, ai ƙwarori gare ta. To Allah ya san ƙasar gaba ɗai ƙwara nawa ce. In aka ce ka jinƙo da yatsanka guda biyu ƙasa ƙidanya ta, baka iyawa. Amma duk yawan ƙasar ga, Allah ya san ƙwara nawa ce. Da yashinta mai gurori, da ƴar ƙanani, da hawar da take ainihin dalla ce, duk wadda baka ma iya hidda ƙwara guda ciki. Shi Allah ya san duk yawan ƙwarorin da aga ƙasar ga. Ya san wai itatuwan da hakukuwa, duk ya san yawan ganyayyensu. Ko faɗuwa wani ganye bai sai da izinin Allah. Ma tasqutu min waraqatin? Ma tasqutu min waraqatin wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubinin, ko? Haka yake? Mini Qur'ani ya faɗa kenan. Ganye bai faɗuwa, busasshe, ɗanye, duk Allah ya sani. Yana cikin littafi Lauhul Mahfuz. Saboda haka kaga yawan ganyayyen da a bisa gaban ƙasa baki ɗaya, na itatuwa na, na hakukuwa ne masu yaɗo, na menene, yawan ganyen da a bisa ƙasa to Allah ya san shi. Ƙwara ƙwara, ɗaya ɗaya. Ya san yawan gaba ɗaya jumla, kuma ya san ɗaiɗaikun ɗai ɗai ɗai. To kai akwai ilimin da za ka kwatanta da ilimin Allah? Saboda haka Allah shi kaɗai yake ga sifofi ne. Babu wanda adda sifofi irin na Allah, shi kaɗai ke da waɗannan sifofin. Aiki ne kuma shi ɗaya adda shi, ba wanda ka aiki irin nashi. Haka malai ce anfi sharika anil ilahi, ina korewa shariki, ma'ana wani mai tarayya, ina kore shi daga Allah. Falaisa li rabbun, ban da wani mahalicci, ban da wani rabbu, ban da wani ubangiji, siwal mutafarridil wahhabi, sai wanda yake makaɗaici kuma alwahhab, mai yawan baiwa. Kaga alwahhab suna Allah na, in sun ce ni wahabi ne, na yadda. Siwal mutafarridi, sai wanda yake makaɗaici, alwahhabi, mai yawan baiwa, mai yawan kyauta. Wahaba yahibu, wahhab, wahhab, mai yawan kyauta. La qubbatun turja wala wasanun wala qabrun lahu sababun min al asbab. La qubbatun, babu wata qubba, wata ɗaki ko wata shigifa, turja, wadda ake fatan wani alkhairi gare ta. Irin kibabu waɗanda suke ginawa akan kabura. Sai a zo ga kabari a gina ƙubba. Kun san farkon aikin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi cikin gudda ayyuka na shirka da aka yi, Akwai ƙubba wadda aka gina bisa ga kabarin Zaid ibn Khattab, dan uwan Umar ibn al-Khattab. Zaid ibn Khattab, an gina ƙubba bisa ga kabarin shi. To farkon kabarin da ya fara rosa ginin da a bisa gare shi shine ƙubba da aka gina ga kabarin wato Zaid bin Khattab. Ya ja matasa an ka zo aka rosa shi, an ka lale shi. Kamar da muka son mu yi ma kabarin Shehu. Eh? Kabarin Shehu ba, haka muka so mai mishi. Mu mai da shi kabarin nan kamar kabarin sahabban manzon Allah, mun mai da shi baya. Eh? In ya zan kamar kabarin Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas, su Abu Hurairah, su sauransu, in kabarin Shehu ya zan kamar nasu baya ko gaba? To ba bacin Shehu na ba, darajanta Shehu na a lale kabarin shi nan ba shi ya ce ai ginin ba, yan bid'a ai sun kai. Da Shehu ya sani ba su yi. Kuma ya yi bayani gini kan kabari ai bid'a na ko ba ku karanta Nurul Albabi ba da bayanin bid'a shaytan ya usuna. Gini kan kabari bid'a ne. To haka muka so insha Allah Allah ya taimake mu wannan ginin da an kai ɗakin nan da aka gina ga kabarin Shehu mu zo mu rosa shi, mu lale shi da ƙasa, mu bai da kabarin shi kamar kabarin sauran mutanen kirki. Kun san yadda an kai ma kabarin Shehu, babu wani kabari da an kai magana cikin kaburan dai magabata, ba kaburan 'yan baya ba, kaburan magabata. Ku shiga in kun zo Madina, ku shiga Baqi'a ku gani, ai kaburan sahabbai na nan da yawa. Amma akwai kabarin da gane wanga kabarin wane ne, ko a rubuta ko a yi wani abu. Akwai kabarin da an kai magina ta taso ko ta kawo ga gwiwa ka. To dole ko na san ko kun ki Allah kun yadda da sahabban manzon Allah sun yi Usman bin Affan, sun yi Sheikh Usman bin Fodio. Dole ko da sun yi shigo. To cikin su babu kabarin da an kai magini. In ko gini akan kabari shi ad daraja shi ad ɗaukaka, ai da sahabbai aka fara yi ba. Amma ba a yi ba. Saboda haka sai ya rosa, ya ja matasa, aka je aka rosa wannan ginin ɗakin nan da aka gina bisa ga kabarin Zaid bin Khattab, aka rosa shi. Aka rosa ɗakin. Aka bar kabarin haka nan. Aikin da cikin abubuwan da ya na tajdidu dini. Don haka ko ka ƙi ko ka so dole ka ce Muhammadu bin Abdul Wahhab, dole ka ce mishi mujaddid. Dole ka ce mujaddid ne. In ko har bai zan mujaddid ba, to Sheikh Usman ba zai zan mujaddid ba. Don haka da shi da Sheikh Usman bin Fodio, kowannen su mujaddid ne, kowannen su ya jaddada addini, kowannen su ya jaddada aqida, kowannen su ya faɗa da bid'a, kowannen su ya faɗa da shirka. Saboda haka duk mujaddadai ne su waɗannan guda biyu. Muhammad bin Abdul Wahhab mujaddiduddin, Sheikh Usman bin Fodio mujaddiduddin. Ba mujaddali ba, ka san su mujaddali ma suka cewa, ko ka ce mujaddadi. A'a, ba mujaddadi na ba, mujaddidi ne, mujaddid. Tajdidi yayi, ba shi an ka jaddada ba, shi yayi tajdidi. Me yayi ma tajdidi? Addinin musulunci wanda manzon Allah ya bari, shi na Sheikh Usman da ya zaka ya jaddada. Ai ba wani sabo abu ya zo da shi ba, bai zo da wani addini sabo ba. A'a, addinin nan ne da mutane sun gurbata, sun ka lalata shi, suka sanya bid'a tabbatar da shi, da miyagun al'adu sun ka lalata addinin, har aka rasa gane wa a addinin gaskiya wa an ƙarya. To shi na Sheikh Usman bin Fodio ya daka da rubuce-rubuce ne, da wa'azozi ne, da yaƙoƙi ne, yayi ƙoƙarin ya jaddada shi, ya mai da musuluncin nan sabo garau kamar yadda manzo Allah bar shi. Bakin iyawar shi, bakin ƙoƙarin shi. Shi aikin da Usman bin Fodio ya yi. Sai kun ka zaka kuka lalace, suka mai da shi Allah. Iyakakka da Shehu in kai tuntube Shehu Usman, iyakakka da Shehu kenan. Amma littafai na ma ba ruwanka da su.
Kamar ma bai wani abu a duniya na addini ba, kamar bai wa addini komai ba. Kai dai iyakaka in kai tuntube, in ka ga wata musiba, Shehu Usmanu bin Fodiyo, Shehu Usmanu, Shehu Mujaddidi. Wanda ka ɗauki Shehu shikenan ka mai da shi Allah. To la qubbatun turja, babu wata shigiwa, babu wata qubba turja wadda ake fata samun wani alkhairi daga gare ta, wadda ake fata ga Allah, raja'i. Kun ga raja'i yana daga cikin anwa'ul ibada, ka mai da raja'in ka zuwa ga Allah. Duk abin da Allah ɗaya yake yi ne, to ka mai da fatarka ga Allah zuwa gare shi. Wala wasanun, kuma babu wani gunki. Gunki duk abin da ake bauta ma shi ake ce ma gunki. Wasan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, Allahumma la taj'al qabri wasnan yu'bad. Allah gakka mai da kabari na ya zama wasanu, ya zama gunki wanda za a rinka bauta ma. Annabi addu'a yayi, Allah ya saka kabari ne ya zama gunki. Ashe wannan addu'ar ta Annabi ta nuna muna kenan duk wani kabari wanda an ka maisuwa wurin bauta ya zama wasanu ko bai zama ba, ya zama gunki ko bai zama ba. Shi yasa aka ce muku shirkar da aka yi ga Hobbare daidai take ko ma ta yi shirkar da aka yi a Lata da Uzza. In ko Lata da Uzza ta zama gunki, Hobbare ita ma ta zama gunki. Min mai da Lata da Uzza gunki, bautar da aka yi mata, abubuwan bauta da ake kai, a kai garawa, a zo a yi nau'o'in ibadodi gare ta, ai shi yasa ta zama gunki ko? Ai Lata mutumin kirki na. Ya dawo zan Shehu Usman mutumin kirki na, ita ma Lata mutumin kirki ce ai. Min mai da ita gunki, mushrikan da ke bauta mata. Don haka min mai da kabarin Shehu Usman gunki, mushrikan da ke bauta wurin. Don Shehu ya ce duk kai garawa ga kabari shirka ne. Shehu ya faɗi haka nan, yana nan cikin Nurul Albabi. Ana kai garawa ko ba a kai? Ya zama gunki ko bai zama ba? Don haka Hubbare ta zama gunki. Hubbarin Shehu ta zama gunki. Hubbarin Abdullahi ta zama gunki. Hubbarin Muhammadu Bello ta zama gunki. Amma kabarin manzon Allah bai zama gunki ba, don addu'a yayi ya ce Allah ya sa ga kabari ne ya zama gunki. Muharin addu'a ko saboda ya ga yadda Yahuda da Nasara, qatalallahu al-yahuda wan nasara ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya tsine ma Yahuda da Nasara sun riki kabarin annabawan su masallatai. Ganin wannan sai addu'a ce Allah ya kare kabari ne ga ya zama gunki. Shi yasa ma an ka ɓoye kabarin shi ba a hito da shi ga hili ba. Da mushrikai sun mai da shi wurin bauta. Wala qabrun, kuma babu wani kabari. La qubbatun turja wala wasanun wala qabrun. Babu wata qubba wadda ake fatar alkhairi gare ta, wala wasanun, wala wasanun, ba wani gunki, ba qubba, babu wani gunki, wala qabrun, kuma babu wani kabari. Lahu sababun min al-asbab, wanda adda wani sababi daga cikin sababba, wanda aka cewa shi ya sababantar da kaza. A sanadiyyar wannan qubba din zaka iya samun kaza, ko kuma zaka iya zai tsare ka daga kaza. Wannan qubba din a sanadiyyar ta zaka samu kariya, ko zaka samu wani alkhairi, ko a sanadiyyar wannan gunki zaka samu wani alkhairi, ko a sanadiyar wannan kabarin zaka samu alkhairi, ya zan sababi. To riƙon su ba sababi ba ne. Kun san akwai sababa na shari'a ko, wanda yake da waɗannan sababan sai ka samu alkhairi, kuma sai ka samu tsira daga azaba, ka samu shiga aljanna. To amma su waɗannan ba sababi ba ne. Babu ƙubba, babu wasanu, babu wani kabari wanda adda wani sababi daga cikin sababba wanda ka sa ka warke daga ciwonka, yayi ma sababin warkewa, ko yayi ma sababin hita daga talaucinka, ko yayi ma sababin samun wani abu na mulki, ko yayi ma sababin samun wani abu wanda kaka so na alkhairi. To babu wani ƙubba, babu wani gunki, babu wani kabari da adda wannan sababban. Kenan gawa ga Allah kawai, sai dai ga Allah shi kadai. La qubbatun turja wala wasanun wala qabrun lahu sababun min al-asbab.
Babu wani kabari da adda wani sababi daga cikin sababba, babu wani gunki da adda wani sababi daga cikin sababba, babu wata ƙubba da adda wani sababi daga cikin sababba. Duk abubuwa ga Allah suke fitowa, na alkhairi ko na sharri. In yuridka Allahu bi khairin fala maradda lahu wala radda li fadlihi. Wa in yamsaska Allahu bi durrin ko bi sharrin, bi durrin ko, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya shahe ka da wata cuta, to babu mai iya kuranye ma cutar nan ba Allah ba. Wani kabari, wata ƙubba, wani gunki ba zai iya kuranye maka wannan cutar ba, kuma bai iya zama sababin kuranye ta, bai kuranye ta, bai iya zama sababin kuranye ta. Kamar da kika kaga akwai asbabu na shari'a waɗanda ba su ke kuranye maka ba, amma sababi ne. In ka yi addu'a, addu'ar ka sababi ce ga kuranye maka wata cuta da ta same ka ko wadda kake tsoron ta same ka. In ka yi aikin ƙwarai, aikin ƙwarai nan naka ya zama musabbabi, kana iya ainihin tawassuli da shi, sai ya zama musabbabi kawai, amma abin gawa yake ga Allah yake. In ka baka da lafiya, kana iya shan magani don maganin nan ya zama musabbabi ga warakarka, ba shi ke warkar da kai ba, Allah ke warkar da kai. To waɗanga ba su da wani sababi da suke yi, ba su iya kawo alkhairi ko su zai cuta, kuma ba su iya sababin kawo alkhairi din ko su zan sababin kawo jaye cutar. Ba su yi, ba su zama sababi. Kabarin kowa bai iya warkar da kai, kuma bai iya zama sababin warkewarka. Wani gunki, kowane irin gunki ne, bai iya warkar da kai, bai iya zama sababin ka warke. Haka kowane irin kabari na kowa bai iya zama sababin warkewar ka, bale ya warkar da kai da kai ne. Bai iya zama sababin ɗaukaka ka, bale ya ɗaukaka ka. Bai iya zama musabbabin mutuwar ka, bale ya kashe ka. Don haka duk al'amuran gawa kenan suke? Ga Allah suke. Cuta da alkhairi hannun Allah. In yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya shahe ka da wata cuta, ba wanda ya sai kure wannan cutar da gare ka in ba shi ba. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. In ko Allah ya nuhe ka da wani alkhairi, to babu wanda ya isa ya ture falala Allah gare ka. Ko ba a so, wannan alkhairin sai ya same ka. Ko duk mutanen duniya sun taru su ture maka wannan alkhairin, sai ya kawo gare ka. Wa alam anna ma akhtaka lam yakun li yusibaka wa ma asabaka lam yakun li yukhti'aka. Ai duk abin da kaga ya kuskure ka, dama ba a kaddaro ya same ka ba ne. Alkhairi ne ko cuta ne, lam yakun li yusibaka, ba a kaddaro ya same ka ba, bai kasance yana samun ka ba. Da kaga abu ya kuskure ka, to shikenan, kaddarowa Allah ta haka ya ga dama, kuma ba wani ture maka shi ba. Kuma in kaga abu ya same ka, to dama ba yadda za a yi sai wannan abin ya same ka, haka an ka kaddaro. Imani da kaddara kenan, alkhairi da sharri. Komi ka gani na alkhairi daga Allah ne, duk abin da ka gani wanda ba na alkhairi ba, shi ma daga Allah ne. Komi ga hannun Allah yake. Yace kalla wala hajarun wala shajarun. A'a ba kai, babu ma wani duci cikin duwatsun da ake shirka gare su, ba wani duci, wala shajarun, ba wani icce cikin itatuwan da ake bauta ana riƙon su matsayin alloli, ana shirka gare su, wala ainun, ko kuma wani marmaro, marmaron ruwa, ijiyar ruwa da ke gudu. Kun san da yawa ake jingina shirka ga wani marmaro, kamar irin waccan hanya ta Magaci inda kwaltar nan take lalacewa. Kun san abin da suka ce, wai shehu yayi alwala wurin. Sai zuwa ɗiban ruwan suna magunguna da su. Wai shehu yayi alwala wurin. To.
Shehu ko ya lalata muna hanya, in shi inda shehu ya alwala duk haka na yaka zama. To kenan duk shehu zama ne bai taɓa alwala ba in ba ran nan ba. Cin mutunci shehu na haka yi. In dai shehu in yayi alwala wuri marmaro yaka zama har ya ɓata hanya, to kenan duk sauran wuraren da kaga ko ne Sokoto bai taɓa alwala ba kenan. Duk zama ne Sokoto, zama ne Ɗagel bai yi alwala ba. Zaman Sifawa bai yi alwala ba. Kenan bai yi alwala ba in ba wannan ba guda. To inda ko in yayi alwala ga wuri barbaro yaka zama, to ai kamata ya gida ne ya zama gulbi ko? In dai har yana alwala ko yaushe ko, sai dai in bai alwala. To mun san kuma shehu na alwala. Amma kai wannan cin mutunci na a ce wai alwala ta shehu yayi ga wannan wurin shi yasa wurin nan ko yaushe ruwa gare. Kamar ka ce shehu bai alwala sai ran nan ɗaya yayi. To babu wani marmaro wanda aka jingina alkhairi gare shi. Da akwai wani wuri wai wajen ɗiba ƙasa ta hawa da aka yi ta kwalta ta titi, sai an ka gino, an ka gina, sai an ka cimma ruwa wurin. Wai shi kenan sai wannan ruwan ya zama wai yawo aka yi da wannan ruwan, a ɗiba a tayi a yi magunguna da shi, warkewa aka yi. Sun ka canfa ruwan fa. To ba wani marmaro, ba wata ijiyar ruwa wadda take da wani amfani ta gudda wata cuta ko ta jawo wani amfani, babu ta. Ainu ma'in yagtasiluna biha litabarruki wa shafa. Malai ce kamar ijiyar ruwa wadda mushrikai ka neman tabarruki da ita, kuma suna neman warkewa daga ruwan, a ɗebi ruwan a sha sai a warke daga rashin lafiyoyi. To babu wani marmaro da a haka nan, babu shi. Ruwan Zamzam, annabi ya ce ma'u zamzamin lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam yana nan ga abin da an ka sha shi saboda shi. Ruwan Zamzam ɗaya ne a haka nan. Ruwan Zamzam. Duk da yake mushrikai yan bid'a sun ce wai wagga rijiya ta shehu, wagga da annan minannata, marmaro, ana cewa marmaro, ana cewa abin nan minannata. To wannan wuri ana ce mai marmaro. To wai abin da suke cewa, shi yasa in lokacin sallar layya ya taho sai su yi tururuwa daga garuruwansu, su zaka su zauna irin kwana 3, kwana 4, su taho wai sun yi hajji ga kabarin shehu. Ran nan daga masallacin shehu zuwa Hubbare ba ta biyuwa, don fakin ɗin motoci ga sunan an yi saboda jahilci. Kuma wai ran nan daga bakin raddaren sallah ranar Arfa har zuwa ranar sallah, duk ruwan da ka ɗiba gari rijiyar shehu ruwan Zamzam ne. Wai Allah ka buɗe ijiyar ruwa daga Zamzam, daga wannan rijiyar ta Zamzam na Allah ka buɗewa har zuwa rijiyar shehu. Shi yasa ku ganin suna shaida ruwan wannan rijiyar jalka jalka suna saidawa. Kaga irin wannan kamata ya gwamnati ta hana shi. Ha, kamata ya gwamnati ta sa ruwa ta hana. Shirka ta fa aka yi wurin. Me aikin gwamnati? Kamata ya ta hana. Mi kai ka zuwa ɗiban ruwan rijiyar shehu? Babu ruwa garinku, babu ruwa ƙasarku, babu ruwa. Me za ka yi da ruwan rijiyar shehu? Na sha ce muku, da ruwan rijiyar shehu da ruwan rijiyar gidan Ojukwu in akwai ta, duk ɗaya suke. Ba su da bambanci, duk ruwan Allah ne. Ruwan Allah ne. Kamar ce da ruwan da a cikin shantalin shehu, wanga da suke 419 da shi, an aje a Hubbare, in ka zo musamman manyan mutane suka zo, sai a ɗauko musu shantalin, sai a ba su kurɓi ruwan. Ba a bari a shanye ruwan, sai a aje. In an ga sun yi kusa ƙarewa, in waɗannan manyan sun ka gushe, sai a je a sake cikowa. Wai tun wai lokacin shehu wai shantalin na nan cike. Kuma wai su mutane, ka san ɗan boko wawa na, wato manya manyan mutane da gani wallahi wawayen mutane na. Wai a kawo wai wannan shantalin a ba su, wai kuma sun yadda. Wai shantalin shehu na kuma ruwan tun lokacin shehu ya bar su, kuma ba su karewa.
To, ba Dauda ya ce wa shantalin ba dawal dawal yake da dauda. Ko su sha. Kai da kofi wata ba ka sha. Amma wai a ɗauko maka ruwan shantalin Shehu dawal dawal a ba ka sha don ɗai kana tafkaliwawa. Gidan ka ba ka shan kofi wata ba ka sha ba. Amma saboda takwalci da wawanci. Yace in Allah ba mu sa'a, wannan shantalin kashe shi muka yi. Buge shi muka yi mun samu sa'a. Shantalin 419, shantalin yaudara. Muka ce to da wannan shantalin, da ruwan da a cikin shantalin Shehu, da ruwan da a cikin buta Ojukwu, Ojukwu, duk ɗai suke. Ba su da bambanci don ruwan Allah na. Manzon Allah da sahabbai ne sun yi alwala da salkan wata mata mushrika. Saboda haka babu bambanci ga ruwa, duk ruwan Allah ne. To wata albarka a cikin ruwan shantalin Shehu, wata albarka a ciki? Babu albarka ko guda cikin su. Ko misƙal zarra, babu wata albarka cikin ruwan da a cikin shantalin Shehu, babu wata albarka ciki. Babu wata albarka da akwai ga ruwan rijiyar Shehu. Babu wata ijiyar ruwa, wani marmaro da aka cewa akwai albarka ga wannan ruwan, in dai ba ruwan Zamzam ba, shi kaɗai a duniya adda albarka, wadda ta hita sauran ruwaiwai. Ruwan Zamzam ɗai, su ɗai adda albarkar da ta hi sauran ruwaiwai, duk ruwan duniya guda ne. Kuma duk na Allah ne, bai bambanta wanga ruwan da wanga ba. Saboda haka malam ya ce, la qubbatu kalla wala hajarun wala shajarun wala ainun, babu wata duci, ba wani duci, ba wani icce, kuma ba wani marmaro, wala nusubun, ko wani gunki wanda ake kafawa ana bauta mishi, minal ansabi, daga cikin ainihin gumaka. Babu wani gunki daga cikin gumaka wanda adda wani amfani wanda ake fata alkhairin gare shi, babu shi, babu. Wannan wa aqida ce, shi yasa malam ya ce mata aqidatul muslim, aqidar musulmi. Aqidar musulmi a raba ka da komi a dawo da kai ga Allah, shi aqidar musulmi. Zuciyarka ga ta rataye ga komi in ba Allah ba. Yace aidan walastu mu'alliqan li tamimatin aw halqatin aw wada'atin aw nabi li raja'i naf'in aw li daf'i baliyatin Allahu yanfa'uni wa yadfa'u ma bi. Yace aidan kuma walastu mu'alliqan li tamimatin, ni ban kasance mai rataya laya ba. Ni ban rataya laya. Ban rataya laya. Layun ga da kuka ganin jahilai suna rataya ma 'ya'yansu, suna ratayawa ga motocinsu, suna ratayawa ga gidajensu, suna ratayawa ga shagunansu don fatan wani alkhairi ko kuma don tunkuɗe wata cuta. To ba ni yin haka nan. Walastu mu'alliqan li tamimatin, ban rataya laya, ban zan mai rataya laya ba. Menene at-tamima? Al-khuruz, al-khurza wa nahawha, abubuwan tsari da ake kafawa, tuda'u lil himaya, waɗanda ake aza su don kariya, min al-aini, daga kandu. Kun san uwa za ta rataya ma ɗanta, ka san bakin mutane da ta yi wannan. Mallam, a taimaka min ga yaron ga, ka san bakin mutane. Wallahi yaron ga fasaha gare, saboda fasahan nan sai an ta san mai tsaye, don bakin mutane ba su bari ne. Ko ko yaro ne mai ƙira mai kyau, bakin mutane in sun gani suna magana ba su bari ne. Saboda haka mallam, a ɗan yi min wani abu ga yaron ga. Sai ya kawo laya ya bata, ta ya kira ta ya mishi. Mushrika ce ta zo wajen mushrikin mallami. Yaron ga kuma da aƙida ta ana so a mai da shi mushriki, ya tashi da aƙidar ɗaura laya. Kaga shi yaro ba mushriki ba ne, a mushriki ake so a mai da shi. Duk kullu mauludin yuladu alal fitra, illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Su dai ka mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi, amma kowa mumini ake haihuwa shi. To uwan mushrika, Ta tafi wurin mallami mushriki. Suna so su mai da bawan Allah yaron ga su mai da shi mushriki, su tadda shi bisa ga aqida daura laya. Su kalkata mai da aqida. Wasu ma ga dabbobin su suke daura layin, wai don ga a sace. Wasu su daura motocinsu, wai saboda ga motocinsu ya haɗari. Wasu ga shagunansu saboda ga haɗarin gobara ya sha shagunan. In an ka tashi jaraba su, aka ce an yi gobara kasuwa, ya ga shago na ya haida, sai ce layan nan ta da yasa. Makwabci na shago na ya ƙone, na gaba garan shago na ya ƙone, ni dai shago na ya haida. Kaga mallamin da ya bashi laya ya ci kuɗin shi. Saboda shi bai ɗauka Allah ya kare shagon shi, wannan laya ta kare shagon. To yoshe ko wanda ya sa laya ka koma ga Allah, bai iya koma ga Allah. Komai ya gani cewa kai layan nan da. Samun kasuwanci su sa layu don a samu kasuwanci, a samu ciniki, a samu kariya daga barayi ga su shiga shagunan, a samu kariya daga gobara ga ta shahi shagunan ga ta ƙone su. Duk wannan ƙarya ne. In dai aka so a yi jaraba ka don ka ƙara faɗawa, ka ƙara zundumawa, sai ka ga kamar laya ita ta yi aikin. In an ce wuri kaza ba abi, sai ka sa laya, an ce tahi lahiya lau, kar tahi ka dawo lahiya lau, sai ka ce layar ta. Ba ka mai da abin ga Allah ba, layar kake cewa, tunda ka yarda da layar. Gidanka laya, shagonka laya, motarka laya, ‘ya'yanka laya, to shi ko Allah mi ka rage mai? Kuma duk kariya ta kaka nema ga waɗannan wuraren shi yasa ka sa layar, to shi ko Allah fa, shi Allah bai aikin komi kenan. Komi ka gani laya da. Wanda ya yarda da laya shi haka yake wa. Ce aidan walastu mu'alliqan litamimatin, kuma bayan ban bauta ma ƙubba, ba ni fata alkhairi ga wani gunki ko wani kabari ko wani dutse ko wani icce ko wani ijiyar ruwa, wani marmaro ko wani gunki, to haka nan kuma ban zama mai ratayawan laya ba, don duk waɗanga ɓata aƙidu ne, ban ɗaura laya. Aw halqatin, ko kuma wata halka, wani zobe ko wata munduwa. Suna sa wata munduwa ta azurfa ga hannunsu. Wannan munduwa ba kwalliya ta ba, sun sa ta ne don kariya, wai tsari ta. Ko wasu zabba. Aw wada'atin, ko kuma wada'a. Wada'a wani abu ne kamar ƙumba, akan same shi cikin gulbi. Kuna ganin jahilai na rataya ma 'ya'yansu. Wasu wani abu da aka ce ma ko hauren ayu ko menene ko wuri da sauransu, suna rataya ma 'ya'yansu. Wuri, 'yan abubuwa ga sunan kamar idanu. Ana ce mai ijiya ko? Ko wuri suna rataya ma 'ya'yansu, ko hauren ayu suna rataya ma, duk cikin ruwa ake samowa. Au nabin, ko hauren zaga wani abu, kamar hauren ayu ko makamancin shi. Liraja'i naf'in, don fata amfani, ni ba zan rataye waɗannan abubuwan ba don fatan wani amfani gare ni, ko su jawo min kasuwanci, ko su jawo mini wani alkhairi, ko a samu arziki ko makamancin wannan, ko lahiya. Aw li daf'i baliyatin, ko don ture wani bala'i. Ba zan rataya su don ture wani bala'i ba. To in bala'i ya same ni, Allahu yanfa'uni, Allah shi ka amfani na. Amfani kan ba zan neme shi ba ga waɗanga abubuwa, in rataya waɗanga abubuwa don samun wani amfani ba. Allah shi ke amfani na. Wa yadfa'u ma bi, kuma Allah shi ke ture min duk wata cuta wadda ta same ni.
Wallazi khalaqani ha wa huwa yahdin, wallazi yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Allah nan da ya halicce ni shi kadai, wa huwa yahdini, kuma shi ke shirye da ni. Shiriya ta hannun Allah take, kowa shiriya tana ga Allah. Kullukum dalun illa man hadaituhu fastahduni ahadikum. Ku nemi shiriya ga Allah, Allah ya shirye da ku. Kowa batacce na sai wanda Allah ya shirye. Gakka rudu da shiryar da kake akan ta, gakka rudu da ita, ka nemi shiriya wurin Allah. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, ihdina as-siratal mustaqim. Ka rinka neman shiriya wurin Allah, gakka rudu da cewa kan shiriya kake. Mutum nawa akan shiriya wanda ya darje ya bace, yana kan shiriya ya talalabiya wasan iyaka. Saboda haka in dai ana talalabiya a darje a bar shiriya, to ka rinka roƙon Allah ya baka shiriya. Shiriya Allah ita ce man yahdihillahu fala mudilla la. Wanda Allah ya shirye da su ba wanda ke iya batar da shi. Duk sababban bata da akwai ba su tasiri gare ka in dai Allah ya shirye da kai. Kana nan akan shiryar nan, a daka, a raya, a tura, a yimi, kana nan kam. In dai Allah ya riga ya baka shirya, to ba mai batar da kai. Allah ka ba mu shiriya. Kun ga shiriya ta Allah da. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Annabi Ibrahim ya ce wannan da shi ke ciyar da ni. Kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum. Duk mayunwata kuke sai wanda na ciyar, ku nemi ciyarwa gare ni in ciyar da ku. Ciyarwa Allah ita ce ciyarwa. In dai Allah bai ciyar da kai abu ba, wallahi ko ya zo hannunka, ko ya zo cikin gidanka, ko ya zo cikin tukunyar matarka, ko ya zo cikin filet ɗinka na cin abinci, ga cibi ga komai, in Allah bai ciyar da kai ba za ka ci ba. Ko ya kai, ko ya ma shiga bakinka, in ba abincinka na ba yana hitowa. Waka ciyarwa kenan, Allah ke ciyarwa. Duk mayun wata kuke, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudsi daga Allah. Duk wurin Allah kuma mayun wata kuke, sai wanda Allah ya ciyar da shi. Wanda Allah bai ciyar ba, ba zai ci ba. Ko soka da ci ba ka ci in Allah bai ciyar da kai ba. In ko duk duniya sun soka da ci ba za ka ci ba. In an kai iyaka abincinka, ga likitoci a sa maka abinci yana dawowa, ko an sa sai ya dawo, a baka ruwa su dawo. Bakin abin da Allah ya ga dama ya ciyar da kai ya shayar da kai ya kare. Don haka yanzu ko an duk wanda za a yi babu wanda ka iya shayar da kai wani abu ko ya ciyar da kai. Yut'imuni wa yasqin, wanda ke ciyar da ni shi ke shayar da ni. Ruwan da Allah ya ga dama ka sha a duniya iya kakkasu ba ka hurcewa ko da ɗigo ɗaya. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. In na yi rashin lafiya shi ke warkar da ni in ban da lafiya. In na yi rashin lafiya shi ka warkar da ni. To in dai har Allah ke da waɗannan abubuwa, to me amfanin layar da za ka rataya? Me amfanin wani munduwa ko wani zobe da za ka sa? Me amfanin wani wuri ko wata abin nan ko wata hauru da za ka sa ma 'ya'yanka? Me amfanin su? Ba su da wani amfani. Kana yi ne liraja'i naf'in aw li daf'i baliyatin, don ainihin jayo wani amfani, don fatar wani amfani ga waɗanga abubuwan, aw li daf'i baliyatin, ko don ture wata bala'i, wata musiba wadda ta same ka ko wadda kake jin tsoron ta zo. Allahu yanfa'uni, Allah shi ka amfani na. In dai amfani nake so, ina fata ta wurin Allah. Raja'i, raja'u yana cikin abubuwan ibada, ana ɗayanta Allah da raja'i, ka mai da raja'in ka ga Allah. Waya dafa ma bi, kuma Allah shi ke ture abin da an gare ni, duk wata cuta wadda ta same ni, Ko wadda za ta samu wata, Allah shi ke ture min ita, Allah ya kare ni daga gare ta, Allah shi ke kare ni. Wannan ita ce aqidar musulmi. Waɗanga kun san duk ayoyi da hadisai suna nan a kansu. Yace wal ibtida'u wa kullu amrin muhdathin fi ad-din yunkiruhu ulul albabi. Biɗa, ƙirƙiro biɗa, yin biɗa, aikata biɗa, wa kullu amrin muhdathin, duk wani al'amari wanda yake muhdas, duk abin da yake kirkirowa aka yi, fi addini, a cikin addini, to yunkiruhu ulul albabi, masu hankula kan suna musun shi. In kaga mutum ya rungume shi, bai cikin ulul albabi, yana cikin mahaukata, yana cikin irin dabbobi. Hankali ne ya koma kamar hankalin shanu da raƙuma da sauran dabbobi. Shi ba mai hankali ba ne. Kai mai hankali da aka aiko maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayoyi da yawa sun yi umarni da cewa a bi shi. Rashin biyatai akwai haɗari, akwai bala'i cikin rashin biyatai. Haka zo ka ɗauki biɗa ka ƙirƙira ko a ƙirƙiro maka ka bi, ka aikata biɗa, kuma da ganin cewa wai biɗan nan wai akwai alkhairi cikinta, har da ganin biɗan nan wai ibada ta kusanta za ka yi da Allah da ita, ya nuna baka da hankali. Inda kana da hankali, da wanda an ka aiko da addini shi za ka bi, tunda shi Allah ya ce a bi, da shi za ka bi inda akwai hankali gare ka. Amma kullun tunanin ka yana can wai wani abu za ka kirkiro wanda zai kusantar da kai ga Allah. Kullun tunanin haka ga. Don haka kullun bid'o'in rasu suka karawa, kullun bid'o'in karuwa suke yi. Yau ka ga wagga bid'a da baka taba gani ba, gobe ka ga wata biɗa da baka taba gani ba. Amma Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa kaifa antum idza labisatkum fitna yahrumu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-saghir wa yattakhidhuha an-nasu sunnah wa idza turika minha shay'un qila turikat as-sunnah. Yaya za ku kasance idan fitina ta cuɗanye ku, fitina ta garwaye ku, ta lulluɓe ku, fitina ko ina? Bid'o'in nan da abubuwan shirka suna cikin fitinoni wanda yake wannan fitinan ya harumu fi hal Kabiru, tsoho ya tsufa ciki, ya tsufa. Duk tsohon da ya tsufa cikin biɗa sai dai rabo, sai dai in akwai rabo ga Allah. Saboda shi kullun gani ya kai wanga abu da aka hito da shi sabo ne, aikin yara ne. Kamar yadda su Abu Jahal suka ganin addinin da manzon Allah ya zo da shi, su Abu Talib, sauran mushrikan Makka suna ganin shi ya zo da sabon abu, wai fa annabi ne ya zo da sabon abu, su adda addinin kakanni da iyaye. Shi annabi shine wanda yake ya zo da sabon abu, ya bar addinin kakanni ne da iyayen shi. Don haka tsoho ya tsufa ciki, duk abin da tsoho ya tsufa ciki ko raba shi da shi sai a hankali, sai yan akwai rabo daga Allah. Wa yarbu fiha sagiru, shi ko yaro ya taso yana nan yana girma cikin ta, ko da ya taso ya isko ana yi, yaro ya tashi ya iska ana yi, ya girma ciki. Tsoho ya tsufa ciki, yaro ya tashi ya girma ciki, kaga sai dai rabo. Wa yattakhidhu an-nasu sunna, sannan kuma mutane suna riƙonta sunna. Yau biɗa nawa ce wadda mutane sun kamar da ita sunna? Biɗa ta ba ta da asali ga littafin Allah da sunna annabi, amma kuma mutane sun riƙe ta matsayin sunna. Wannan kaga ba komai ba ne illa gurbatul Islami ne, ba kwantar musulunci ne da yayi. Inna ad-dina ba da ad-dinu gariban fa sayudu gariban kama ba da. Fatuba lil ghuraba. Addinin Allah ya so baƙo, ana gani ne baƙo, ana ganin waɗanda suka zo da shi baƙi, ana ganin sun zo da sabon abu, kuma zai koma baƙon kamar yadda ya zo, kamar yadda ya bayyana, kamar yadda ya soma baƙo, haka zai koma baƙon. Yanzu an samu gurbatul Islami ko ba a samu? Hatta aqidar kanta yanzu baƙuwa ake ganin ta. Aqidar ga wadda manzo Allah zo da ita yanzu a wurin mutane ai baƙuwa ta.
An musulunci ya koma bako. Bid'o'in ga suna an karika kamar su Allah ya saukar a cikin Alkur'ani. Bid'a in kace ba a wata bid'a, gani akai kamar aya ta cikin suratul Baqara ka saba ma, ko aya cikin Qur'ani ka saba ma, kamar abin da manzon Allah ya zo da shi na kaka so ka bari, haka ake gani. Wa yattakhidha annahu sunnatun, mutane su riƙe ta sunna. Fa idza turika minha shay'un qila turikat sunna, fa idza turika minha shay'un qila turikat sunna. In an ka bar wani abu daga cikin bid'o'in ga, sai a ce an bar sunna. Yanzu mutum nawa ne ka kallon mutane batattu don an matsalar bid'a maulidi kawai? Faɗawa yana iya tsayawa ya yi faɗa da shi akan maulidi ba, akan kariyar maulidi. Yana iya ɗauko adda, ya ɗauko mashi, ya ɗauko mi, wai an ce ba a maulidi, faɗa zai yi. Wa zai faɗa da shi? ‘Yan bid'a. Wa ‘yan bid'a? Waɗanda suka ce ba a maulidi. To maulidin abbidi'a ko cewa ba a maulidin abbidi'a? Maulidin abbidi'a, don annabi bai yi ba, Ƙur'ani bai ce ai ba, sahabban annabi babu wanda ya yi, magabata na kirki ba su yi ba, alƙurunul mufaddala, duk waɗannan mutanen da an ka fallala, waɗanda annabi ya ce khairun nasu qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, cikin waɗanga qurunus salasa almufaddala babu wanda ya maulidi cikin su. Ko kai ƙarya kamar me ka san ba wanda ya maulidi cikin su. Kuma yau maulidi na za a yi magana ka zo kana faɗa wai an ce ba a maulidi, kuma baka da aya baka da hadisi, kuma faɗa da ka yi da waɗanda suka ce ba a yi, kuma kai matsayin addini wai kai ganin kana yi. Shi sa Abdullahi bin Mas'ud ya ce kai wannan an tambayi Abdullahi bin Mas'ud cewa wai yaushe wanga abu zai faru? Kaga lokacin sahabbai ne, mamaki ma suka yi a ce wanga abu za ta kasance, ai mamaki na sahabbai kai. Suka ce to yaushe wanga abu zai faru ko? Abdullahi bin Mas'ud ya ce sadda abin zai faru, idza dhahaba ulama'ukum wa kasura qurra'ukum wa dhahaban fuqaha wa dhahab wa qallat fuqaha'ukum wa kasarat umara'ukum wa qallat umana'ukum waltumisat ad-dunya bi umuri al-akhirah wa tufiqha li ghairi din. Abubuwa guda bakwai Abdullahi bin Mas'ud ya ce in sun ka zo to wanga lokacin yayi kenan, lokacin fitina yayi wadda za ta garwaye mutane, mutane su kasance sun a haihi yaro cikin bid'a ya tsufa cikin bid'a har ya tsufa dan bid'a, yaro ya taso ya isku bid'a ana yi, mutane gaba ɗaya su riƙi bid'a addini, har in an ka bar wani abu na bid'a su ce an bar sunna. Kaga yanzu su sunna bid'a ita as sunna wurin su, in an bar bid'a a wurin su an bar sunna. An zo mana da sabon abu. Yau shi ake cewa ba a kiran masu albarka, ba a tawassuli da masu albarka, ba a tabarruki da masu albarka. Wanga abu mu ba mu taɓa ji ba tunda muka tashi, iyayenmu da kakanninmu ba mu taɓa ji ba. Wanga sabon abu ne an ka zo mana da shi. Wayo su Allah, wayo su kansu an kawo musu sabon abu. Su yi ta rigima, su yi ta hargowa ta banza da yoyi, su yi ta hafshi kamar karnai. Amma inda za ka rena suka ce to malam akwai aya ko hadisi, sai a gum babu. Baki ya ruhe, da ka ce aya ko hadisi to baki ya ruhe. Su dai bar su a yi yaya, a yi hayagaga, a yi kururuwa, a gwada mu mutane kai batacce ne, a ci mutane da birga a kanka, da birga aka cin mutane. Ba ku gani da suka bacin Shehu Usmanu? Ka ce to miya bacin da sun kawo Shehu? Sun ce ba a kira ne. Ce to cewa ba a kiran Shehu shi ya ɓaci, to ai Allah ya ce ga a kira kowa, shi kuma Shehu bai ce a kira shi ba, ko Shehu ya ce a kira shi? Nan da nan sai ka tuka gidan tijo. Sai mui. Su abinda ba su so a zo a yi magana ta hujja.
Ita abba su. Amma dai in yaya za a yi, to a yi ta yaya, a yi ta hayagaga haɓa da gaskiya. Suna ganin hayagaga su za ta batar da gaskiya, ko ba ta batar da gaskiya. Tana nan kwancin ta lafiya lau gaskiya, kuma hitowa za ta yi. Yawan ƙarya yawan banza na roshewa take yi. Radda duk an in an shekar 10 ana gina ƙarya, radda duk gaskiya guda ta zo duk sai ta rosa ƙarya. An yan bid'a ka yi ta wa'azozi suna ta shirme, suna ta karantar da bid'a, radda an ka zo an ka yi wa'azi guda na sunna, ahlus sunna suka zo suka yi ruwan ayoyi da hadisai, sai Allah ya sa duk mutane su gane ashe duk dibgata aka yi musu, dibge suna an kai. Miyagun malamai sun halakar da su. Lamma fasal juhal fi adhanihi a'amahu duna tadabbur alquran, in qulta qala Allah qala rasuluhu fa yaqulu jahalan aina qawlu fulani. Wato yadda suke, Allah ya ji kan Allama Ibn al-Qayyim a nuniya shi da ya rubuta matan nuniya na tauhidi na aqida, wannan nuniya shi tashi ya tusa aqida ciki iyakar zarafi. Duk abin da ka sani na bid'a da na karkata ta aqida sai da ya bayani akan shi gwargwadon halin shi. Yace lamma fasal juhalu, wai lokacin da jahilai suka yi mai tusa fi azanihi cikin kunnen shi, shirmen da jahilai da sunan mallanci, jahilai da sunan mallanci, lamma fasal juhalu fi azani, lokacin da jahilai, don duk wanda ya kafa kanshi matsayin malami bai san Qur'ani bai san hadisi ba, bai san yadda aqidu na musulunci suke tafiya ba, ai kaga jahili na duk wanda bai san aqida ba. Duk wanda bai san bid'a ba jahili ne. Yace to lamma fasal juhalu, lokacin da jahilai suka yi tusa, fasa, fisa, tusa. Kun san tusa tana da sunaye go? Akwai tusa ga mai ƙara aka ce mata durat. In an ka zo ana kiran sallah, annabi ya ce shaidan sai ya banka da gudu, yana gudu yana tusa, ɓor ɓor ɓor, yana gudu, yana tusa yana gudu, sai ya kai can inda bai jin kiran sallah, shi ambaton Allah bai son ya jiya. In ya kai inda bai jin kiran sallah sai tsaya, sai an gama kiran sallah. Shi yasa ake so mai kiran sallah ya daga murya, ne sai shaidan ya ta wahala yana gudu. In an ka ƙari kiran sallah kuma sai ya dawo, yana nan yana shirka sharri cikin zukatan masallata. An yi kiran sallah fa, amma kuma hira aka yi, shaidan ya dawo. Ai an yi kiran sallah, mi ai ya kamata ai tanadi kawai, ai ya kamata ai ga sallah, kai ta mutu, kai alwala, kai shirye kan zuwa sallah kawai. Amma a mai da wata hira bayan an yi kiran sallah, kaga duk shaidan ne, don ya shagaltar da ku daga mi, daga wani abu mai falala. Ba wai ku rasa sallar ba, abin da ya kaso ya hana ku. Ai annabi ya ce jiran sallah kamin ayi sallah, wanda ka jiran sallah matsayin mai sallah yake, lada sallah ake rubuta mai ko. To shedan bai so ka samu wannan, don haka bai barin ka da ka ji kiran sallah ka yi alwala ka yi masallaci ka jira liman, bai barin ka ga wannan, don ya san alkhairin da a ciki. Don haka da ya dawo sai ya saka wasu abubuwa bayan kiran sallah kamin a kai ga iqama. Wani ma bai zuwa masallacin sai ya ji iqama, sai ya ji iqama sannan ya taso masallaci. Kai wani ko alwala bai sai ya ji an yi iqama, sannan na da zai yi alwala sannan ya taso zuwa masallaci. In dai ya samu raka'a guda shikenan ya samu sallah. Eh, ya samu sallah, amma alkhairin da ya kucce mai yayi yawa. Annabi ya ce kabbara harama, kai kabbara harama ma ta kucce maka hasara ce. Hadisi ya tabbata, duk mutumin da aka yi kwana 40 kabbara harama bata kucce mai ba, an rubuta mai barranta daga abubuwa guda biyu, albara'atu minan nifaqi wal bara'atu minan nar. An rubuta mai bara'a daga munafunci, ya hita cikin munafukai kuma ya barranta daga munafunci, kuma an rubuta mai bara'a daga wuta. Kwana 40 kowace sallah kabbara harama baka rasawa, balle ka rasa raka'a. Ka san wani wasu abun ya zama ɗabi'a gare su, kullum an ka sallama sallah sai kaga masu cikawa. Hasara ta sun kai.
Waɗannan raka'o'in da suka yi hasara, hasara. Har abu ya zama maka ɗabi'a. In ko abu ya zama maka ɗabi'a, to sallar azhar in ƙarfe 4 an ka mai da ita sai ka rasa raka'an. Duk sanda ko an ka mai da sai ka rasa wani abu. Tunda abin ya zama maka jiki. To dama sharri ba a so ya zama mutum jiki. In ya zama maka jiki, to rabuwar ka da shi sai ka yi training ɗin kanka, sai ka yi tarya daga kanka, sai ka yi ta ba kanka aiki na cewa yanzu ka tilasta kanka duk sallah ba ta kuce maka. Kuma sallah ba ta kuce maka duk da kabbara harama kullum sai da kai. Kai har ma ka kai wurin da kai ka jiran liman ya hito a yi sallah da kai. Kun san imani na karuwa da karuwar ayyukan alkhairi, kuma yana ragewa da ragewa ayyukan alkhairi. Duk sanda kaga kana ƙara ayyukan alkhairi, imanin ka ne ke karuwa, imani ne ke karuwa. Kana rage ayyukan alkhairi, imanin ka ke ragewa. Kana aikata ayyukan sabon Allah, imanin ka ke ragewa. Saboda haka sai annabi ya ce sai shedan ya ruga da gudu in an ka fara kiran sallah, sai ya kai inda bai jin kiran sallah sai ya tsaya. In an gama kiran sallah sai ya dawo. Kuma sai mai iqama ya fara iqama, ita ma iqama ba zai tsaya ba, sai ya ruga da gudu yana ta yana tusa sai ya kai inda bai jin iqama. Shi yasa aka cewa ita ma iqaman ana so a daga murya gare ta, kamar yadda aka daga murya kiran sallah, ita ma iqama a daga murya. Shedan yayi ta gudu din. Kaga dai an samu sassabci wannan lokaci. To sai an gama iqama sannan ya dawo ya rinka sa waswasi cikin zukatan masu sallah har a kai ka rasa raka'a nawa kai. Shedan bala'i ne, amma magani ne zikirullahi, shi an maganin shedan. Ko cikin sallah shedan ya sa maka waswasi, yan abu ya zama a gare ka ya zama al'ada waswasi kullun cikin sallah. Abinda annabi ya ce wani shedan ne wanda shi ko ga sallah ɗaya ke tahowa, bai tahowa shi sai ana sallah, shi ɗaya aikin shi. Kun san shedan rundunoni gare shi, innahu yarakum huwa junuduhu min haythu la tarawnahum. Ai shedan rundunoni gare shi, yana da mai ko waɗanne ayyuka akwai shedan da an ka ba wannan aiki ne, shedanin da an ka ba shi. In ka ji wannan sai kana cikin sallah, in ka ji wannan abu ya dame ka, sai ka tofa hagu, kai isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kana yin haka nan sai Allah ya raba ka da sharrin waswasin nan na shaitan a cikin sallah. Ka tofa kai isti'aza, tohawa hagu kai isti'aza, sai Allah tsare ka daga sharrin shi. To kun ga abin da ya shahi shedan kenan. In ana kiran sallah yayi gudu, in an ka gama kiran sallah ya dawo, in an ka fara iqama yayi gudu. To duk waɗannan abubuwan da ake haddasawa cikin addini, wanda an mai hankali bai yarda da su. Eh? Kaga abu na farko kenan. Da suka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, wai waɗanga abubuwa yaushe za su faru? Sahabbai ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ai duk lokacin da mallamanku sun ka halaka, idza zahabat ulama'ukum, in mallamanku sun ka mutu, mallamai, in Allah na so doke ilimi mallamai yake amshewa. In kun duba sai ga duk mallamin da ya hurce da wuya kuma a dawo da makwafin shi. Ku dubi mallaman da ke mutuwa, ba a samun makwafinsu waɗanda ka maye masu su zan daidai da su. To haka nan ne Allah ka yi, yana ta karɓi mallamai, yana ta karɓi mallamai. In mallamai sun ka mutu, sai a riƙe jahilai shugabanni. Wattakhadha an-nasu ru'asa'un juhalan fa aftau bighairi ilmin. A sai su riƙi mutane jahilai shugabanni, sai ka ga sarki babban sarki amma jahili na, ko a hadari bai iya ba. Yanzu gashi nan wanda aka cewa shugaban majalisar ƙoli ta addinin musulunci, kai, majalisar ƙoli ta addinin musulunci, shugaban majalisar ƙoli na addinin musulunci, amma bai iya karanta ahadari.
Ƙoli fa. Wattakhadha an-nasu ru'asa juhal. Mutane su riƙi shugabanni jahilai. Inda ba shugabanci irin na siyasa, kaga suna kowa ana sanyawa, misali gwamna ba sai ya san Qur'ani ba, shugaban ƙasa haka nan, wane ne ciyaman haka nan. Amma dai duk wanda an ka jingina ga shugabancin al'umman musulmi a ce jahili na, kun san an ci amana addini. Kuma wanda aka ce shi koli, shugaban majalisar koli ta addinin musulunci, kuma a ce a cikin majalisar shi akwai shugabannin kafirai arma. Ina fatar kila kun gane. A cikin majalisar shugaban majalisar koli na addinin musulunci a ce akwai kiristoci, me ya kai su a majalisa fa? Kuma ana girmama su fiye da liman. In ya zo ba a girmama shi kamar da aka girmama wannan shugaban kafiran. Yadda sarki yake da kujera, haka yake da kujera. Sauran mallamai da limammai suna ƙasa, amma shi da shugaban kiristoci suna saman kujeri. Awa ya faɗi ai, ya ce gari su uku adda, ya ce da shi da sarki da lokacin Aminu Waziri, na ce da Aminu Waziri, ya ce su adda gari, Sakkwata ta su ta, saboda an yi musu yadda suka so. To in gwamna ne misali, aka ce fadar gwamnati, ai babu mamaki a ce kafiri ya zo, saboda mulkin da kafirin da kafiran da musulmi aka wa. Don haka shi gwamna misali kowa nashi na ai ga shugabanci go, amma in musulmi na ya san ga addini, ya san waɗanda an nashi. Amma ga shugabanci na a ba kowa haƙƙi ne, da musulmi da kirista kowa a ba haƙƙi ne, kaga kowa na ƙarƙashin shi. Don haka shi gwamna dole ya adalci, ba zai bambanta wannan da wannan ba. Amma ga addini ya san wa an nashi. To amma wanda an ce shugaban majalisar koli na addinin musulunci ne, ina ruwan shi da kirista? Ai akwai shugaban kiristoci. Yanzu abin nan fada Papa Roma, Papa Roma fada shi, ko mai shara ana ɗauka musulmi, ko lebara akwai musulmi? Oh, namu abba san ciwon kansu ba, ko ba san abin da suke yi ba. Ce to da musulunci da kiristanci duk addinai ne masu kusantarwa ga Allah, duk hanyoyi na. Kuma ba a san wanda daidai ba sai an zo lahira. Kaga ga ɓaɓɓarar magana. Wai ba san wanda daidai ba. Yanzu shi bai san wanda daidai ba. Duk inna dina inda Allahil Islam, inna dina inda Allahil Islam bai sani ba. Eh? Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, duk bai sani ba. Har ya ce wai ba a san wanda a daidai ba sai an zo lahira. To kai dai da attakwali kai abba ka san wanda a daidai ba. Mu kan mun san wanda a daidai. Mu mun san wanda a daidai, musulmi a daidai. Mu mun san wanda a daidai. Kai da baka san daidai ba, ka tafi baka san daidan ba. Saboda ƴan uwanka waɗanda ka fi so bisa gare mu. A to kuna mamaki? An yi magana, miyagun mallaman fada sun yo ca, amma kuma sun kasa so su yi magana. Aka ce duk kashin da aka yi ma musulmi ya ƙi cewa komi. In an kashe musulmi 100, kana jin ya yi magana? Kuna jin ya yi jaje? Kuna jin ya nuna damuwa tai? Amma nan wata ƴar kahira guda ta zagi manzon Allah an kashe ta, kun ji baki ne yayi. Ran nan yayi baki. An taɓa ƴar kahira guda wadda ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kashe ta. To ko shi ya zagi manzon Allah ba a ɗebe alkabbar nan a kashe shi? Wala a kashe shi aka yi zagi manzon Allah.
Kashe shi aka yi. Ya zagi manzo Allah. Ko zagi manzo Allah ana kashe shi. To ya yadda malamai kai ba yayan banza bace. Ko yayi ba daidai ba, ai tunda shugaba na a ƙyale shi in yayi ba daidai ba. Wacce ko ya ba daidai ba a ƙyale shi, wacce haka nan? Ko yi ba daidai ba ana gaya mai ba daidai ba. Abinda an magani ya hito ya gyara. Kai inda an ka hito na yi kuskure, saboda haka musulmi su yahe ne, su yi min abuwa. Shi rinka kula da al'amurorin musulmi, ka duba haka gani. Ɗan ƙaramin misali ba, yanzu ga sarkin Gobir na Isa, na Sabon Birni. Sarki na ko ba sarki na ba? Sarkin gargajiya ne irin shi ko? Kuma aka jingina zuwa ga musulunci. ‘Yan ta'adda har suna kashe shi, kun sani. Kuma taro na ya tahi na sarakuna, daga taron na sarakuna yana koma bai kai gida ba an ka ɗauke shi. Wasani ko akwai lauje cikin naɗi. Taron sarakuna na an kira shi, daga komawa wurin taron nan ga hanya an ka ɗauke shi. Kuma tun sadda aka ɗauke shi, babba da jikka bai ce komi ba. Ko kun ji abin da ya ce? Bayan ma an kashe shi, ba ku ji ko ta'aziyya ya yi ma iyalin shi ba. Ko kun ji ta'aziyyar shi? Kuma basarake ne. Kuma duk wai waɗanga abubuwa abin da aka so, kowa ya kama baki ne ya yi shu. Ga a yi magana, ga a yi magana ya gyara. In a yi magana ka ce an zage shi. To me a zagi? Faɗin gaskiya game da shi, shi a zagi. Kowa ana faɗin gaskiya game da shi. To sai Abdullahi bin Fodi, Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wato sadda waɗannan abubuwa za su faru, in mallaman ku sun ka tafi, sun ka mutu, da ko mallamai sun mutu to bala'i ya gama, don an ɗauke ilimi kenan. Wa kasura qurra'ukum, makarantan Qur'anin ku suka yawa. Kaga yanzu abin da a duniyar musulmi yawan karatun Qur'ani. Qurra'u, yaro shekara 6, shekara 7, shekara 10 ya haddace Alqur'ani. Har da dai. Kuma abin da a abin bakin ciki, har da gada aka yi ma Alqur'ani ba don addini ake ba mahi yawa. Abinda annabi ya ce, "Iqra'ul Qur'ana wa amalu bihi wa la ta'kulu bihi." Ku karanci Alqur'ani, ku yi aiki da Alqur'ani, ga ku ci abinci da Alqur'ani. To duk mahi yawan karatun Qur'ani don neman abinci ake yi. A zo a yi taron sauka, a kira waɗanda sun ka sauka, sannan shi malamin ya sa a tara kuɗi in za a yi wannan saukar. Duk yaron da ya sauka a ce uba ne sai ya kawo 10,000 ko fiye da hakan. To manzon Allah, mutum nawa sun ka haddace Alƙur'ani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa an ka yi ma bukin sauka? Wa an ka ce ya kawo 'yar biyar? Ai karantar da Alƙur'ani da karatun Ƙur'ani don Allah ake yi. Ai ibada ta. Ba don a samu abin duniya ake ba. To duk lokacin da mutane sun ka juyar da ibada zuwa ga duniya, to lokacin yayi. Lokaci yayi. To mallaman ku suka tafiyar su, da mallamai suka tafi, sai ƙurra'u suka yi yawa. Wa qallat fuqaha'ukum, kuma mallaman ku masana addini fuqaha'u sun ka karamta. Akwai lokacin da za su karamta. Wa kasurat umara'ukum, sarakunan ku su yawa. Sarakuna. Kaga kana jin guntayen sarautu ga sunan. Kullun kirkiro ta sarauta akai. Yanzu in aka kana da kuɗi, da an ga ka samu kuɗi, to yanzu ana ƙirƙiro wata gunto sarauta a baka. Yadda za a ɗan gurgura ka wani abu. Eh? Kuma lalacewa har ya kai mallaman addini sarautar ga ta gargajiya wai ita ka ba su shawa. Kai ka karanci Qur'ani, ka karanci hadisi, kuma ka dawo sarautar gargajiya wai tana baka shawa. Sai ga wani mallami ya kai kai ne wai a bashi ɗan masani. Ɗan masani ba ko masanin ba, ɗan masani za a bashi. Duk abin da Allah ya sanar da kai na Qur'ani da hadisi duk bai ishe ka ba, sai wani basarkin gargajiya ya naɗa ka ɗan masani.
Duk abin da Allah ya maka, wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi minhu azwajan. Me yasa zaka ɗauka idonka zuwa ga duniya, wai har da sarauta gargajiya, sarauta ciya, sarauta banza ta gargajiya, wai kaga wai mallamin addini wai shi ka son sarauta gargajiya? Iyakan lalaci, iyakan lalaci irin nashi. Iyaka komawa baya. Komawa baya ko an kai ƙarshen komawa baya. In dai mallamin da ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, ya dawo yana nema a bashi sarautar gargajiya, ai iyakan lalaci kenan. Wani da ya ɗanɗana daɗin mulki ya jiya, saboda an yi mai minista, ya ji daɗin mulkin. Ashe haka aka ji, ashe mulki daɗi garai. Sai ya dawo yana bin 'yan al'ada, 'yan bid'a, wai su yadda da shi don ya yi takarar gwamna, a zaɓe shi gwamna. 'Yan bid'a fa yake biye da su. Ka ji shi da fa yana wa'azi, yana ambata abubuwan da an na bid'o'i da abubuwan da an na son rai da ake yi, yana wa'azi yana kuka akan shi. Wai ka ji shi ne fa ya dawo yana biye 'yan bid'a don ɗai ya yi gwamna. 'Yan bid'a ga da ya shekarce ma mushrikai, 'yan bid'a, 'yan me, wai suna ya dawo yana biye su. Ya zo wurin har da shugaban 'yan bid'a na Najeriya, sai da ya zo wurin shi. Kamin mutuwar shi sai da ya zo wuri ne. A yi wasanni na izgili, kai ɗan zala da, wai izgili ake yi. Shi mai izgili shi. Ɗan bid'a in ya ambaci wani addini, ai izgili na yake yi, tunda bai yarda ba. Sannan wurin sarautar gargajiya, shi ma a yi mai sarautar gargajiya. Ya zo an ka ba shi ko maji daɗi? A? Maji daɗi. To a ji daɗin, tunda an ɗanɗana jin daɗi ko daɗin da aka so a ji a koyaushe. To jin daɗi wurin sarautar gargajiya ake nema ne? Saboda ya duba ya ga cewa duk wanda an ka ce ya yi gwamna to yana da wata sarautar gargajiya a gare shi. Daga ka ga wanga an ce mai abin nan Dallato ne, ko kuma wannan an ce mishi abin nan wali, ko kuma sai dai in ya dai duba ya ga daga irin su Turaki, irin su wane ne, Matawalle, irin Marafa, ya ga duk suna ka gwamnonin. Eh? Irin su wangana abin ga, gashi nan na Ƙauran Gwandu, Ƙauran Bauchi, duk dai ya ga dai masu sarautun gargajiya. To shi ko tun da yana so ya yi gwamna, shi ma sai ya zo ya laƙe an bashi wata sarautar gargajiya don ya yi gwamna. Don ya yi gwamna. Ya ga lalaci. To in ba a yi hattara ba, addu'ar Malam Jafaru za a yi. In ba a yi hattara ba, to sai an haɗa ciki. Don kun san Malam Jafaru addu'a ya yi game da Atiku, ya ce, "Allah ka jarabce shi da kwaɗan mulkin ga, kuma Allah ka hana mai." Eh? Addu'a da ya ma Atiku kenan ko? Kuma ta bi shi ga yanan zalan zalan kullum biɗan mulkin ga ya kai. Kuma kullum ya haƙa Allah sai ya hana. Ittaqu firasata mu'minin fa innahu yanzuru bi nurillah. Hasashe ne na mumini. Babu wanda sa abin da zai faru in ba Allah ba, amma mumini na hasashen wani abu, kuma da nurin nan na addini yake hasashen abubuwa. Da annurin Allah, da hasken Allah yake hasashen abubuwa. Shi sa wasu abubuwa an ka waɗi sai a sara bisa ga gaba. Ba don mai waɗi ya san gaibi ba ne ai. To, wanda Allah ya samai, muna roƙon Allah, mu ba roƙon Allah muka yi ba, amma muna roƙon Allah game da me? Muna roƙon Allah. In dai sai ka saki addini, in dai sai ka yi ƙawance da 'yan bid'a kaka samun mulki, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara maka ɗan mulkin nan kuma Allah ya hana maka shi.
'Yan bid'an nan da kaka neman yarda su su ƙi ka, mu ko da ma ahlus sunna ka nuna mu da ba namu kake ba. Don da ka rungumi 'yan biɗa mu kai ban kwana da mu. Waɗanda ka tahi su ƙi ka, waɗanda ka so su so ka su ƙi ka. Mu ko da kai rena waɗanda kake tare da mu, mun san ka rena mu tun da ka tahi wajen 'yan biɗa. Dan ba a cewa kana tare da 'yan biɗa kana tare da 'yan sunna, bai yiwa. Guda dai za ka ɗauka. Ko ka ɗauke mu mu ahlus sunna mu san tare da mu kake 100%, ko ka ɗauki 'yan biɗa ka kuma su ƙi yarda da kai. Don wallahi nan ƙarshen ta 'yan biɗa ba za su yarda da shi ba, mun tabbata insha Allah ba su yarda da kai. Da haka muna roƙon Allah ya da kabbar ahlus sunna yadda kan rungumi 'yan biɗa, muna roƙon Allah mulkin nan Allah ya hana maka shi. Don muna roƙon kuma hana maka shi ya zan sanadin shiryarka. Muna roƙon Allah ya hana maka shi kuma hana maka shi ya samar da sanadin shiryarka. Saboda mun ga tun baka yi mulkin ba ka fara lalacewa kana bin 'yan biɗa, ina ce da ka samu mulkin ahlus sunna su za zan banza a wurinka. Don haka mu muka cewa mu kan mun barranta. Ka dai nemi sarautar gargajiya an baka, kuma ka tafi wurin shugaban 'yan bid'an Najeriya, kowa san shi shugaban 'yan bid'an Najeriya ya samu albarka, ka samu tabarruki wurin shi. Mu ko a wurin mu ka samu lalaci, akuya ta haihi kare ko? Eh, lalle ko akuya ta haihi kare, ta yi mugun haihuwa, haihuwa ta koma baya. Allah shirye da mu baki ɗaya, Allah shirye da su. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wato mallamanku masana fiqh su gushe, sarakunan ku su yawa, sarauta ga ta nan gargajiya, sarautu, sarkin kwasa, sarkin shimfiɗa, da sallama, sarkin taba, sarkin madaka, ga sunan dai, barga barga da bargaja da su wane ne? Kana jin sarautun na banza da yoyi da ɗanɗana ɗanɗanan sarki, ya an ka abinci sai da sarki sai ya ɗanɗana, da buta sarki, har da buta sarki, buta sarki. Ƴan guntaye sarautu ga suna wa kasara umara ukum. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai sarakunan ku su yawa, sarautoci, sarautu da sunan guda guda, guntayen guntayen sarautu, wata baka taba jin ta ba, kullun ji ka kai. Wa qallat umara'ukum. Eh? To, sarakunan ku amintattu sai su yi kaɗan, ba ku da amintattu. Duk waɗanda abubuwa da Abdullahi bin Mas'ud ya ce duk sun tabbata. Eh? Wal tumisatid dunya bi amalil akhirah, sai a nemi duniya bi amalil akhirah, da aikin lahira. Sannan kuma wato fiqh li ghairi dini, sai kaza ana karatu mutum ya zama dafta amma al'amarin addini, amma ba don addini ya karatu ba. Farfesa na hadisi, farfesa na Islam, amma kuma ba don addini yayyo karatun ba, buƙatar duniya da. To Abdullahi Mas'ud ya to shine Nasiruddin Al-Albani, in kun ka samu littafin shi Qiyamul Ramadan da ya kawo hadisin, sai ya ce kowace fakara cikin fakarorin hadisan ga duk sun tabbata, ba wanda bai tabbata ba. Saboda haka kun ga fitunnu sun ga me kenan. Allah shirye da mu. Na zato muna iya kai ƙarshe ko? Mu tsaya nan ko? Ko mu ci gaba? Mu tsaya nan. To. Ku bari muna akwai buƙatar ya zan to ya kamata ya zan ana ɗauka shigo. Saboda ko muna samun wani mai ɗan rawan kai ya taso ya taho. Shi yasa muka san abin ya wazo. Kun san ba addini. Ku tsaya ku jiya. Kun san addini ba abu ne da aka shirya cikin zaure ɗaya ayi ba. Muna so duk abin da muka faɗi ko ina duniyar musulmi ta jiya. In akwai wani wanda ganin ba daidai da ba ne, ba wai Sokoto ba, duk inda yake, ya taso ya dako gari ya zaka ya zauna da mu ya ce ba mu yi daidai ba. Mu abin da muke so kenan. Shi yasa muka son karatun ya tafi. Saboda son ya tafi, a'a, saurara ku ji.
Saboda son ya tafi, kun ga an ce caji ya ɗauke. Sai mu yi haƙuri, eh. Bari mu tsaya nan. Nan za mu tsaya insha Allah. Nan za mu tsaya insha Allah. Nan za mu tsaya. Nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.